Ambatan ma'aiki a gungumu da shugaba ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gungumu da shugaba ne.
Ya Rabu sarki jalla Wahabu, Allahu an ambace ka rabu, kale ko kai ne ka kage gaibu. Ya Rabu yarje na tsara baiti ga wanda ƙaunarsa wajibi ne. Allahu ka saba yin salati, kanin ka dubbai ga mai sabati, shine halittu ya sa ta saiti. Allah ka sanyo har a sahabu aljanna an ba su duk rabo ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gungumu da shugaba ne.
Uwa guda ɗaya kawai na gane, ga duka mai rai su garkuwa ne, su sayyada Amina na gane, da ɗansu kowa yake gadara, su ne silar duniya ku gane. A sada Fatima ƙofar shiga ce, tsokar ma'aiki jinin jiki ce, Fatima gunda garkuwa ce, ‘ya'yanki su ne abin riƙonmu, Allah ya ce san su wajibi ne. Mai ambato ya bi shugaba ne, jinin jiki sai ya bai wani ne, baya tuno masu kin uba ne, yana riƙe Fatima uwa ce, Allah haɗa shi da shugaba ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gungumu da shugaba ne.
Annabi ne maganin bala'i, mai kau da tsafi a duka sa'i, shine yake kau da duk jafa'i. Mahi ake cewa shugabanmu mai shafa barna wannan na gane. Kasantuwar rai sai inda ɗaha, sinadarin rayuwar mujaha, dan Abdi ya zama silar fasaha, shine yake ba da magani take sai a warke shi garkuwa ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gungumu da shugaba ne.
Mai tambarin minka ne ilaika, ka aika ruhun ya je ya ganka, mala'ika Jibril naka, a take ya miƙa kai gare ka, bawanka ne kai kaɗai ya gane. Rasuli ya sayyadil mukami, mai sansa ya zarce ɗan gulami, madaukakin duniya karimi, madaukaci ne kira shi gaibu, Allah kaɗai za ya san gwani ne. Ya asabi gwanin ibada, kyauta kirawo shi a ziyada, Allah amince a gama rauda, a ɓangaren so mu ɗauki hanya, ba mai tsayawa mu jarumai ne. Mai san ma'aiki yana da riba, mai kin sako za ya sha uku ba. Ina faɗa ne silar muhabba, idan ka so shawara ka ɗauka, ko ka ƙyale sinadari ne. A yanzu mu mun fahimci hanya ta san ma'aiki, mu kyala laya, mu jure yan hasada kiyayya, fagen rukun sayyidul wujudi sai an yi watsi da makirai ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gungumu da shugaba ne.
Mu rayuwar mu wata daban ce, cikin ta daɗin ta ne ya ƙwace, ana ta zargin mu har a zauce, abin da ciwo har na jikinka an kasa gane mu yan gari ne. Waɗansu zagi da cin mutunci sun manta mun haɗu cikin zumunci, dukanmu mun zo a musulunci, amma da kallon kurakuranmu suke hukunci.
Kawai ku gane. Wani yan ambatan ma'aiki a gungumu da shugaba ne.
Sun manta Allah yana da tsari, yana ganin masu yin cikin yaban da Ku kyala Allah, mala'ikunsa ya sasa aikin a ko'ina ne.
Uzuri hasi sururi.
Abdulsalam na ga rayuwa ne, waɗansu buri na bisu shi ne, waɗansu ya za su kasara ne. Na tashi ne tun cikin maraici, Allah ya nemi komai Na shugaba ne, ina ta burga da Fadima ne, ya zana ƙyale na zo na bika a gunka ba ne zuwa na gane. Shi janibin ɗaha na daban ne, komai ya rabe shi mai isa ne, ya shafi fatarsa arziki ne, ya tofa yawun rijiya ne, har yau a daɗin ta ba kama ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gunmu da shugaba ne.
Jininsa an sha shi magani ne, guminsa shi ko sinadari ne, matansa ke sarrafa shi su ne, duk wacce ta sa shi a jikinta kamshinta ba ta kwatankwaci ne. Da Fadima mu muke gadara, Imam Aliyu mijinta Zara, da su kaɗai ne muka yi zarra. Mu ayyana til musabihati, ba ma fata mu fa 'yan gida ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gunmu da shugaba ne.
Shi so ƙwarai wani abun daban ne, kana tunani na shugaba ne, ka ji ka shu sai saman isa ne, an ɗauki dukkan tasarrufinka da zuciyar sai gurin uba ne. Kana tunani shiru ka ji ka, kuna ta zance da garkuwarka, ya baka hannu sinadarinka, da kai da shi har da kai ku gaisa, ya ambace ka guri guda ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gunmu da shugaba ne.
Kuna ta jira da mai gida ne, har ma ya ja ka kusa da shi ne, ya rungume ka a ƙarshen isa ne. Wayo aminci ya kai aminci, Almustapha jarumin uba ne. Idan kana kibce kibce tabbas yana hararo mai kyau da labbas, a sansa har ma ya kama fingas, ya ja shi sai can gidan sa'ada su je su zauna da mai gida ne.
Wani yan ambatan ma'aiki a gunmu da shugaba ne.
Hanci da kamshi yake gadara, kamshin ma'aiki ya ji ya kara, a nan yake fita duk larura, gwanin da ke canza kadara ne, Allah yanayi mai saman gwani ne. Jikin ya kama shi garkuwa ne, almasaduku mai gaskiya ne, yana da kyauta shi mai rabo ne, idan ya baka ya ce ka ɗiba, a nan ka so me mai ba da dune.
Wani yan ambatan ma'aiki a gunmu da shugaba ne.
Irinsa san ba kwatankwaci ne, kyautarsa ta ratsa ko ina ne, mutum da aljan yake rabo ne, sunansa ne Kasimun Karimu,
Allah ya ce sansa wajibi ne.
Ya san ka ne za ka samu riba, kai magana har ta kai ya duba, ya baka amsa har ku ya arba, a kwarjinin shugaban mu daha ba
a yi dubi da shi ku gane. Wani yan ambatan ma'aiki a gunmu da shugaba ne.
A ko'ina shi mai gaskiya ne, suna yabo ko ga kafurai ne, a gunsi ya zarta har uba ne, yana ziyartar su har gidansu, a kyan ɗabi'a sun san gwani ne.
Shugaba ne.
Sufa ta kyau shi saman fada ne, gashinsa ya yi lif-lif ka gane, yabunsa na cicira daban ne, na ɓuya har ma ya kwalla ƙara, ya magana ya dogon zama ne.
Yan ambatan ma'aiki a gunmu da shugaba ne.
Gashin gida biyu haka ya ware, murasa mun ɗaya hakan ya ware, muka ta mun faɗa mu more, idan ya hau taguwarsa ɗaha yana wa walwal cikar ado ne. Allah salati ka yoshi jumla ga shugaba mai kawar da illa, a da duk ahalin kamala, su Fadima har Ali da Zainab, Hassan Husainin mu garkuwa ne.
Hassan Husainin mu yan uwa ne, Hassan Husainin mu garkuwa ne.